Malamai suka ce ƙarƙashin wannan kenan ya halatta mutum ya ɓoye dukkan abin da ya san in ya faɗa za a yi masa hasada. Idan ka samu wani ci gaba a cikin rayuwa, ka samu wani matsayi, ka samu wani mukami, ba wanda ya kamata ka faɗawa sai wanda ka san cewa zai maka nasiha kuma zai taya ka farin ciki kuma. Amma duk wanda ka san cewa zai maka hasada, zai maka kyashi, sai ka ƙyale, kar ka faɗa masa. Suka ce ya halatta ka ɓoye, tun daga shi Annabi Yaqub ya hana ɗansa labartawa yan uwansa labarin abin da yake ɗauke da shi na farin ciki. Waɗansu malaman suka ce idan ya riga ya bayyana babu komai, dan kila ma baka faɗa ba zai gani ta wata hanya, amma kafin ya bayyana an yi maka alƙawali, to kar ka faɗawa wani kyakkyawan alƙawalin da aka maka, dan kare je gurɓata ma lamari. An ce zaka samu aiki iri kaza, za a naɗa ka mukami kaza, za a yi maka kaza, to kar ka labartawa kowa sai wanda ka san zai taya ka da addu'a ta gari kan ka samu wannan abin, kuma abin ya zama alheri gare ka. Amma wanda ka san in ka faɗa zai bi dare ya je ya lalata al'amura, to baya da amfani ka faɗa masa. Tun daga shi annabi ma an hana shi. Kar ka ce ai kai ka dogara ga Allah, duk abin da za ta faru ta faru, lan yusibana illa ma kataballahu lana. Annabawa sun fi ka sanin wannan matsayin, amma tare da haka suke bin kafa kafa. Tare da haka annabi ke cewa mutane khuzu hizrakum fanfiru thubatin aw infiru jami'a. Lalle sai ka shiga taitayinka akan duk abin da kasancewa wani zai iya cutar da kai ko su wani za su iya cutar da kai. An gane ko?